Alaikum salam. Malam, an wuni lafiya? Allah ya ji kan iyaye da malumma, ya biya su da gidan aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka muku kai da alaramma, ya saka mana da me? Ai ba a ƙara sa ba. A saka mana da alheri ko? Eh, to haka yayi. A riƙa cika magana insha Allah. Inda ce kai aniyar mu tabi mu ma sai mu ce amin. Tunda dama a masallaci ai muka haɗu da kai ko? To ai aniyar mu ta alheri ne. Allah ya ƙara maka tsawon rai mai amfani, ya kare ka daga sharrin mutum da aljan. Amin, wannan ta yi daidai. Tambaya ta ita ce, me mace ce aurenta ya mutu, mijin ya sake ta tana idda, har kuma saura kwana 9 ta gama idda sai mijin ya rasu. To shin za ta ma wannan mijin takaba ko ba za ta yi mishi ba? Wai an ce min zan yi takaba tun da auren akwai kome, ba saki uku ba ne. Malam, yaya abun yake? MB ya yi mun wulakanci sosai mijin kafin ya sake ni ma. Allah ya saka da alheri, ya biya ka da gidan aljanna. Na farko muna miki ta'aziyya. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Muna miki ta'aziyya, Allah ta'ala ya ji kansa ya yafe masa. Waɗannan kurakure da ya ta miki na walakanci, muna roƙon Allah ta'ala ya baki lada ninkin ba ninki. Shi kuma da ya rasu Allah ya yafe masa. Ina fata ai mun yi adalci ko? Ke a baki ladan wahalan da kika sha, shi kuma Allah ya yafe masa. A cikin Almuguni na Ibnu Qudama a mujalladi na 6 shafi na 84 ya ba da fatawa akan wannan matsala cewa akwai takaba a kanki. Za ki ƙaura ne daga wata takaba zuwa ga wata takaba. Akwai iddatul talaq, sai ki koma iddatul wafat. Shine za ki ƙaura daga iddan shika zuwa iddan rasuwa, saboda a shari'a dukkaninsu sunansu menene? Idda ne. A ƙa'ida idan ya sake ki, a bisa ga mafiya yawan mata abin da suke yi shine suna jini uku ne. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, cikin Baqara aya ta 228. So za su yi thalathata quru. Malamai sun ƙara wa juna ilimi, thalathata quru shine tsarki uku ne ko kuma al'ada uku ne. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai a tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya ta 228 a Bakara ya yi magana mai tsawo. Bayan ya kawo saɓanin sai ya ce magana mafi inganci al'ada uku ake nufi. In mace aka sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, tana na uku shikenan ta kammala. So a ƙa'ida in kin yi jini ɗaya, biyu, saura na uku, tun da kina kirda don saura kwana 9, sai aka ce ya rasu, kuma kika ce shikan mai kome ne. Inda ba mai kome ba ne ba a ƙaura daga wata idda zuwa wata, amma tun da kika ce mai kome ce, to sai ki bar wannan daga iddatu talaq ki koma me zuwa iddatul wafa. Sai ki koma kan hukuncin da Allah ta'ala ya faɗa, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wannan zai zama Bakara aya ta 234. To sai ki tashi daga takaba na jini sai ki koma wata 4 da kwana 10. A inda ba a ƙaura dole a tabbata a wurin shine wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Wannan ƙarshen aya ta 4 a cikin Suratul Talaq. A nan idan ya wayi gari ya zama ciki kike da shi, to kammala iddan wacce aka saka shine haihuwa. Sannan kammala iddar wacce take da ciki ita ma menene? Haihuwa ne. A wannan shine magana mafi inganci, ba sai an aiki da atwalul ajalaini ba. Saboda me? Saboda an samu mata sukan mijinsu yakan rasu da kwanaki kaɗan su ga yafiyin halitta ya ce ku je kun kammala idda. So da haka a nan ba sai aiki da atwalul ajalaini ba, za ki aiki da wannan. In kuma daman ke kina irge ne da watanni, misali wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur, sannan wallahi lam yahidun. Kaga a nan wurin farkon aya ta 4 a cikin Talaq, ɓangaren mata biyu suna yin wata uku uku ne. Shine na farko su ne waɗanda suka yanke tsammani daga jinin al'ada saboda shekaru, maybe shekaranta 60 70 ta daina kuma sai aka sake ta. To a nan ta yi wata ɗaya, ta yi wata biyu, sai mijin ya rasu, sai ta tashi daga wata ɗaya biyu ta bar wannan irgen, sai ta koma wata 4 da kwana 10.
Mafhum? Tayyib. To kaddara kuma mijinta ya sake ta, ta fara yin wata 4, za ta yi saura kwana 10 sai ciki ya bayyana, ashe akwai cikin ya kwanta, yi wata no wata hudun ma, ai wata 4 da kwana 10 ne tunda oke mijinta ya rasu, sai ta yi wata 4 saura kwana 10 misali, kuma sai ya wayi gari sai aka ce ai akwai ciki, me za ta yi? Sai ta koma irge da ciki ta bar wannan anan, saboda cikin shi yake hukunci a wannan matsayin. Mafhum? Tayyib. Ko kuma so kaga, ko kuma tana budurwa bata fara al'ada ba, sai aka sake ta, ta yi wata 1, wata 2, maimakon ta yi na uku sai mijin ya rasu. In dai raji'iyya ne shikan da mata, to sai ta bar irgen watannin da ta yi, sai ta ƙaura, sai ta koma wata 4 da kwana 10. Shine ƙaura daga idda zuwa idda. In kuma a cikin idda ɗaya ma ana iya yi, cikin iddatu talak ma ana ƙaura. Ta fara irge, ta yi wata 1, 2, an sake ta saboda ƙarancin shekaru ba ta al'ada, kuma sai al'ada ta zo mata, sai ta bar wannan irge na me? Na watanni, sai ta ƙaura ta koma idda irge na jini ɗaya, biyu, uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, aya ta 228 da na kira ɗazu. To sai ta koma kan wannan. Ko kuma tana kan wannan ɗin, ta yi jini ɗaya, biyu, sai al'ada ya daina zuwa mata gaba ɗaya. Saboda me? Saboda shekarunta ya wuce ta yi. To sai ta bar irgen jinin, sai da koma wata 1, wata 2, wata 3. Shine wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. To shine ƙaura daga wata idda. Afuwan, tafsiri fa muke ashe, subhanallah, ba ma fara ba. Wallahu ta'ala alam. Ina fata mu amsa tambayar aiko. To bismillah alam.